ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Balarabe in ka ji ya ce da mutum ya bi galfa, shine ƙarshen zagi. Annabi alaihi salatu wassalamu in ya faɗi magana, sai wani ya zo ya ce ai an je kaza laboratory an duba, wai ba a ga komai ba. Yanzu hifadu da Annabi alaihi salam ya ce ai wa mata makarmatul lin nisa, sai Annabi ya ce a hazali zauji, a hazali zauji, a haifi ya mace maza a cire mata beli, an haife ta wanzami ya cire mata beli. To duniya tana son ta ɓata wannan, ake ta shiga kafofin social media ana ta suka ba daidai ba ne, wataƙila za a yi mata rauni, wataƙila za ta kamu da kyansa, za a askar da aka yi mata wataƙila tana da dafi. Duk wancan aka yi na da babu sai yanzu. To illa da take ciki, Balarabe in ka ji ya ce da mutum ya bi galfa, shine ƙarshen zagi. Ya ɗan matar da ba a cire wa beli ba, ma'anar wannan mace ce wacce take mijinta ba ya iya gamsar da ita, sai ta nemi waɗansu mazan. To wannan ake so a kai mu ga shi, ‘ya'yanmu mu daina musu zama mata mazinata. An shiga an ce ai an je an gwada, an shiga laboratory ba ga amfaninsa ba. Abinda Annabi alaihi zai faɗa ba wanda zai gan shi a laboratory, domin cewa a hazalin zauji, miji ne kadai zai san abin. Wace na'ura ce za ta san abin da miji zai sani a matarsa? Kaga ya yanke hukunci, kuma ba wanda ya isa ya kalubalanci, tun da ce miji idan ganta a hazalin zauji abu ne wanda zai wa miji daɗi, zai masa amfani. Ba na'urar za ta gaya maka wannan. Duk wanda ya shiga ya ce an je laboratory an gwada ba gani ba, ƙarya yake, domin ya annaba su ba wannan ice ba, ga abin da ya faɗa. Shi ko ba na'urar za ta gano sai mijin kawai. Sannan in ya tawaye gari mijinta kaɗai shine mijinta, ba ta hangen wani, kaga alheri ne. Sannan biyan buƙata aurata za fi samun gamsuwa da ita an mata wannan. Amma zuwa ake da abin da Annabi alaihi sai faɗa, sai wani ya zo ya soke shi, sai kuma a dinga nema a karɓa, sai a soma comment, kowa yana jefa kalmominsa. To wannan annabi mai tarin albarka ba wani ba, Allah da kansa ce wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullah. Ya isa shaida ta kure ta Allah, ya Allah ya shaida Muhammadu Rasulullah sallallahu shi manzancinsa Allah ne da kansa ya shaida. To wanda Allah ya wa shaida manzanci alayhi salam, kuma duk annabin da za a yi a duniya Allah ba zai ba shi annabta ko risala ba sai ya waje da wajewa da shi, sai ya waje da wajewa da shi. Lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Annabi na in ya zo zai gaskata abin da ku zo da shi, za ku ajiye ku bi shi ku taimake shi. Sai sun ce sun yadda. A aqarartum wa akhadtum ala zalikum isri? Qalu aqararna. Sala ce fashhadu wa ana amakum min ash-shahidi, sana ko annabi. To wannan annabi ya sanama shine zai faɗa, wai sai wani ya shiga social media ya soke faɗarsa, kuma musulmi wai su hau kai su zauna. To wannan ita ce babbar illa, shiga cikin sha'anin addini a yi masa kaca-kaca, a jefa shubha a ciki, masanin addinin ya faɗa a warware ta, soko izo ya faɗa, jahili ya faɗa abinsa ba da ilimi ba, a haukai a zauna. Kuna daga cikin abin da Allah ya haramta, kul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara min hawa ma batana wal isma wal bagya bi ghairi al haqqi. Ko sannan wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun.
Faɗar kalma a cikin sha'anin addini ba a da ilimi yana cin abin da Allah ya haramta da ya lissafa su guda biyar. Zaka nake jan hankalinmu, in mafaɗin magana wawa ne ya zo mijinta ba wawa ba ne, shi ma mafaɗin magana ya kiyayi kansa, domin akwai ran da za a kai shi madangwara, a ɗauke shi a kai shi kabari a rufe, mala'iku su zo. To ran nan ba fa mai karɓarsa, tambayoyin da za a yi masa daga shi sai Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka mai shiga hayyacinmu,